Allah ya ce, malam, don Allah ina son ƙarin bayani dangane ga littafin da muka kammala, wato Alƙawa'idul Arba. Don Allah malam, a taƙaice mana bayanin wannan ƙa'idodin. Ai shi wannan ƙa'idodin guda huɗu, in ka lura, ka fahimta, kai nazari, daga cikin Kashfu Shubuhat aka ciro su. Kamar khulasa ne, kamar takaitaccen bayani ne daga Kashfu Shubuhat. To kaga ya ce ka'ida ta farko, ka sani cewa kafiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyaka suna fa yarda, sun yarda cewa Allah ne ya halicce su, sun yarda Allah shi ya halicci duniya, sun yarda Allah yake bayawa, yake hanawa. Inda matsala take da su, ba su yarda su bauta wa Allah shi kaɗai ba. To me hujja akan haka? Dan malam kai ya bakka a duhu, sai kafa maka hujja da aya ta 31 a cikin Suratul Nahli. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ka ce wai wa yake baku arziki daga sama, daga ƙasa? Kun ji ɗaya ko? Ko biyu ma? Wa yake muku arziki daga sama, yake muku arziki daga ƙasa? Ba tambaya bace aka wa kafirai? Amman yamliku sam'a wal absara. Wa ya mallaki ji ya ba da jin, ya mallaki gani ya ba da ganin? Tambaya nawa kenan? Hudu. Wa man yuhyi wa man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. Shida ko? Wane ne yake fito da rayayye daga matacce, yake fito da matacce daga rayayye? Tambaya nawa kenan? Shida. Wa man yudabbirul amr. Waye mai gudanarwa? Sai Allah ya ce fasa yaquluna Allah. Za su ce maka Allah ne. To ashe kasance sun ce Allah ne, ya ce a to shikenan, yanzu a baku ci gaba da bautar gumakan ku tunda kun ce Allah ya waɗannan. Wannan sun faɗi wannan ba tare da sun bar gumakansu ba. Za a ƙyale su? To ashe kenan abin da malai ke kafa maka hujja a nan, dan mutum ya faɗa da baki ya yadda da cewa Allah shi ya yi halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, ba shine rububiyar ba. Amma ka ce to a zo a kaɗaita Allah da bauta, sai ya ce ba zai ba. Me za a ɗauke shi? Har yanzu bai shigo musulunci ba. To shikenan, ashe akwai ɓangaren musuluncin da in kayi ba za a kira ka musulmi ba sai kayi ɗayan. Yanzu da sallah da azumi da zakka da haji, sai mutum ya ce ni na musulunta, na yarda da musulunci, amma sallah kaɗai zan yi banda azumi. Aka ce to me yasa ba za ka yi azumi ba, ka da lafiya ne? Ya ce a'a, ban ma yadda da azumin ba ne, amma fa ni musulmi ne. Sai mu ce a'a, yana sallah. A ci kenan, tunda kana sallah ba za a ce ma kafiri ba, amma baka yadda da azumi ba. Ko ya ce a'a, to me a musulunci rukunansa biyar? Muka ce kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ya ce na yadda da wannan. Sallah, ya ce na yadda da wannan, zan yi. Azumi, ya ce na yadda da wannan, zan yi. Zakka, ya ce na yadda. Haji, aka ce a'a, ni ban yadda da haji ba. A'a, sai fa ka sami iko za ka ce duk da ikon ko na samu ba za ni ba. To saboda me? Ban yadda Allah ya wajabta haji ba, ko ma ya wajabta din ba zan ba, misali ya faɗi haka. Sai a ce a to shikenan, ai ya yadda da Allah, ai ya yadda da annabi, ai ya yadda da sallah, yana ma sallah, watakila ma shine limamin unguwar, yana ba da zakka kuma yana azumi. Dan kawai bai yadda da haji ba sai ku ce kafiri ne. Za mu karɓi musuluncin mutumin nan? Shi yasa Abubakar ya ƙi yadda da wanda suka ce za mu yi musulunci amma ban da zakka. Wasu suka ce za su yi musulunci tare da duka abu biyar ɗin nan za su yi, kuma sun yadda annabi Muhammadu manzon Allah ne, amma suna son a ƙara musu cikin annabawan Allah ya zama akwai Musailamatul Kazzab. Za a yarda da musuluncinsu? To ai sun yarda da duka rukunan musulunci biyar. Annabi suka ƙaro wanda ba annabi ba ne, shine Musailamatul Kazzab. Za mu karɓi musuluncinsu? To yanzu an fito za a yaƙe su, za su ce ai suna sallah. Ya za ku yaƙe su? Suna sallah, suna zakka, suna haji, sun yi imani da Allah, suna yaban annabi sallallahu alaihi wasallama, suna bauta Allah, amma sun ƙaro wanda ba annabi ba a cikin annabawa, sun ce kuma sun yarda shi ma annabi ne. Dalilin da yasa Abubakar kenan ya fara bataliya aka je aka yaƙi Bani Hanifa, saboda sun yarda Musailamatul Kazzab annabi ne. Ashe musulunci in baka yi shi duka ba, dan kana wani shashi ka ki yadda da wani shashi ko kana yaƙa wani shashi, ba zai sa a haɗe maka gaba ɗaya ce kai musulmi ne gaba ɗaya ba.
Da haka ne ai malamai ba za su yi babu ridda ba. Ai babu ridda ba sai ka ce baka yarda da addini duka ba. Mutum ne ya ce na yarda da musulunci gaba ɗaya amma ban yarda da mala'iku ba. Ya ce a to ai wannan shi ma dan uwa ne, shigo a tafi da kai, tunda dai mala'iku kaɗai ne baka yarda da su ba, ai ba matsala, shigo kai ma abokin tafiya ne. Zai a karɓi musuluncinsa? Kai ba ma ko musuluncin kake gaba ɗaya, a cikin annabawan Allah da suka wuce kace baka yarda da ɗaya ba, ba za ka karɓi musuluncin ka ba. Yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhizu baina zalika sabila. Allah ya ce ban yadda ba, ban yadda ka raba mun kan annabawa ba, sai ka yadda da su duka. Ashe kun ga kenan wannan ka'ida tana nuna cewa za a iya samun musulmi yana cikin musulunci ko da limamin gari ne ya zo ya aikata wani abin da zai riddantar da shi ya fita musulunci. Ko? Ƙa'ida ta biyu malam ya ce, suna cewa, ai ba komai ya sa muke kira, kaga an gama da tauhidin rububiyya ko? Sai malam ya shiga uluhiyya. Za ka ce to me yasa kuke bauta? Suka ce a ba bauta musu muke ba. Su tsanin mu ne zuwa ga Allah. Wannan gumakan, ai ba wai su muke bauta ba, mun san akwai Allah. Amma su waɗannan gumakan rage mana hanya suke, maimakon ka tafi gurin Allah kai tsaye sai ka ce Allah dan Lata ko Allah dan Manata ko Allah dan Uzza. Wai sai kai tawassali da Uzza da Manata da Lata ka nemi taimako a gurin Allah. An karɓi wannan? Mala ya ce ba a karɓa ba, ga hujjarsa. Wallazina takhazu min dunihi awliya amana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah. Sun yadda akwai Allah kenan, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Sai Allah ya ce inna Allah yahkum bainahum fima hum fi yakhtalifuna inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kafar. Allah baya shirya wanda ya zamo maƙaryaci wa Allah ƙarya sannan kuma kafiri. Allah ya ce kafiri ne. Kuma sai ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna haula'i shufa'auna indallah. Waɗannan da muka sa gaba tsanukanmu ne zuwa ga Allah. To ai me ya kawo bautar malamai? Ita ce bautar da aka fara yi farko a duniya ta sabo. Malaman su ne Wuddu da Ya'uku da Nasara da Wuddu. Ko? Wanne ne na biyar ɗin? Da Suwa'a. Duk waɗannan manyan malamai ne, manyan waliyai ne, manyan salihai ne, aka sama gumaka sunansu. To me ya faru? Abdullahi dan Abbas ya warware matsalar. Ya ce waɗannan gumakan guda biyar da Annabi Nuhu ya yi shekara 50,000 yana wayar da kan mutane akan arabu da su, ba su yadda ba. Asalinsu manyan mutane ne, masu kirki, masu daraja, masu bautar Allah. Mutane suna son su, sai suka mutu gaba ɗayansu su biyar ɗin. Saboda ƙaunar da ake musu sai aka ga to ai bai kamata su mutu gaba ɗaya, ya kamata a dinga tunawa da su. Me za a tuna da su? Sai aka samu wani gwani wanda zai iya gane fuskokinsu, sai ya zana su a jikin garu. Da kawo sai ka ga fuskar, ga fuskar su su biyar. Sai kowa ya zo sai ce Allah sarki malam wani, ka Allah sarki, ka gan shi wallahi kyan gani, ai wallahi kaga Allahu akbar ya rasu. Sai zanen yake kankarewa, sai wani mai fasaha ya zo, tunda an samu ci gaba a bid'ar, sai ya ce mu yi na sassaƙa, a yi na sassaƙa, shi ba zai dinga gogewa ba. Duk a lokacin ba a fara bauta ba, ba bauta ake ba, sai aka yi na sassaƙa a matsayin tarihi ne da tunawa. Da aka yi na sassaƙa aka bar su, waɗanda suka yi na hoto ba su yi don abauta ba, wanda suka yi na sassaƙa ba su yi don abauta ba. Falamma nusiyal ilmu ubidat. Su waɗanda suka zana su a matsayin hoto, wanda suka yi gunki, ba su san dalilin da ya sa suka yi wannan ba. Su kuma waɗannan da suka zo ‘ya'ya ba su san dalilin da ya sa iyayensu suka mayar da waɗannan gumaka a gari ba. Sai suka ce iyayenmu sun sassaƙa su ne saboda idan buƙata ta same su suna gaya musu, su kuma su gaya wa Allah. Shikenan, yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, kawai sai aka ci gaba da bautar su su biyar ɗin. To shine fa aka aiko annabi ya shekara 1000 Ku duba idan al'ada mummuna ta shiga jikin mutane. Idan mummuna al'ada ta shiga jikin mutane aka gaje ta, yaro an haife shi ana yi, tsoho ya tsufa ana yi, saurayi ya taso ana yi. In ka ce wa tsoho ya daina, ce kai waye, shekaran gana wannan abin babana ma da kakana. Za ku ji wannan cikin matsalolin jahiliya, inna wajadana aba'ana. Kai babana haka yake, kakana haka yake, wai babanka ne hujja, babanka ce hujja, garinka ne hujja, haka ake yi, wai shine hujja, haka ake, ba haka Allah ya ce ai ba. To sai abin ya zauna a rai ya zama jiki. To shine annabin Allah, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya shekara 1050. Jama'a ku riƙe fa dubu, dubu fa irin shekarun da, 1050, amma fa ma amana ma'ahu illa qalil. Wanda suka yadda ‘yan kaɗan ne. Kuma duk da haka bai daina ba, sai da Allah ya ce lan yumina min qaumika illa man qad amana. Allah ya ce daga yau ba wanda zai ƙara imani, duk na duba zuciyarsu na ga ba wanda zai ƙara imani. Saboda haka ko ka ci gaba da wa'azi ma ba za ka ƙara samun mutum ɗaya ba. To sannan ya ce rabbi la tazar ala lardi min al na dayyara. Allah kakka ba ko ɗaya inda ba su da amfani. Amma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bai san duk wa'azin nan da yake a sai ɗansa ma bai yadda ba. Bai san ɗansa bai yadda ba. So da Allah ya ce in na tashi halakarwa zan halakar da kowa banda kai, banda iyalanka. To kalman banda iyalanka ita annabi Nuhu ya riƙe. Da ɗansa ya halaka sai ya ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Ku duba soyayya uba da ɗa. Wa anta ahkamul hakimin. Allah ka ce duk iyalina za ka tseratar mun da su, kuma ɗana yana cikin iyalina, kuma ka halaka shi, kuma kai alƙawari ba ka saɓawa. Ya aka yi ɗana to ya shiga ciki? Ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Allah ce annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, ɗanka baya cikin iyalanka. Tunda an ce za a tseratar da iyalansa, shi da wannan ya riƙe. To sai aka zo ɗansa ya halaka, sai Allah ya ce to baya ciki shi. Alƙawarin da na yi maka yana nan, na cika alƙawari, amma ɗanka baya ciki. Saboda innahu amalun gairu salih, ɗanka ba aiki ne mai kyau ba. Kuma ai shi ma ya gani da kansa ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya kai ɗana zo ka hau jirgi haka zama cikin kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. In yayi imani da baban nasa, in yayi imani da shi, ɗanka ka ce zo ka shiga jirgi ya ce dutse zan hau. In ya yarda annabi ne, annabi zai ce a hau jirgi, shi ya hau dutse. To mutum nawa ne yanzu annabi ya ce a hau jirgi suka hau dutse? Dutsen iska. Mutum nawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ku hau jirgi, suka shiga suka hau dutse, suka ce sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma. To kun ga sai Allah ya ce kakka ƙara tambaya ta ma laysa laka bi ni aizuka qala rabbi ni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Allah ya ce Allah ba zan ƙara tambaya ka ba irin wannan. In ba kai min gafara ka yafe min ba Allah, zan zama cikin taɓaɓɓu. To kaga yadda al'ada take zama a zukatan mutane. Wasu gani suke yi wai shi ya shekara 50 yana kira zuwa ga sunna, har ya fara faɗa wai ba a gane ba. An kai haka ma abin da kake nuna baka iya wa'azi ba. Ka ta yi a ƙwace lasin ɗinka, kana da lasin. Kai fa abin da Allah ya ce ka faɗa, ganewa ba a hannunka take ba. In ko ka ɗauki ganewa ka sa a hannunka, to ka mai da kanka Allah. Ka ɗauki hidayatu tawfiqi wal ilham ka ɗora ma kanka maimakon hidayatul bayani wad dilala. Hidayatul bayan in alaika illa al balagh wa alaina al hisab. Allah ce kai mai wa'azi kawai ka faɗa wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, amma yaushe mutum zai gane? Ba abin da ya shafe ka. In duk duniyar nan bata gane ba, kai da ka gane kai ta yi.
Wani mutum ya ce ai sun kasa ganewa, mutanen banza ne, dole ku gane, su gane da ƙarfi ake ganewa aka rama kalla. Annabi Nuhu ya ce halalla shi yayi wa'azin safe, yayi wa'azin rana, yayi na ɗaiɗaiku, yayi na gida, yayi a fili, yayi a ɓoye, amma ba su imani ba. Kuma ka san duk iya wa'azin ka dai ba za ka kamo kafa Annabi Nuhu ba. Ko? Annabi Nuhu ya fi ka iya wa'azi. Amma kaga da yake ba su da rabo, duk bayanin da ya musu na Allah ba su gane ba. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Alam tarau kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna Nura wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-arda bisata litasluku minha subulan fujaja. Duk wannan fa wa'azi ne. In ka duba ayan nan, abubuwan da ya faɗa sun fi 20 na jan hankali da nuna musu Allah. Amma suka ce ba mu yadda ba. To, ashe yadda ba a hannunka take ba. Saboda haka kai mai karantarwa, kullum ka dinga tausayawa wanda kake karantarwa in kai ka gane daidan da shi bai gane ba. Ba dariya za ka yi masa ba, ba zaginsa za ka yi ba, ba mutuncinsa za ka ci ba, ba faɗa za ka yi da shi ba, ba balbalin bala'i za ka ɗauko ka ɗora masa ba. Tashi ma za ka yi da daddare ka ce, Allah, duk wa'azin da nake yi, Allah ka sa a gane in gaskiya ne. In ko ba gaskiya ba ne, Allah ka sa ni da nake ɗin in gane. Rabbi, menene? Rabbi ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Annabi yana tashi da daddare ce, Allah, wanda suka fasa min, suka karya min haƙori, suka fasa min kai. Ai su a gurin su kan da suka fasa ba na annabi suka fasa ba. Dan ba su yadda annabi ba ne. In sun yadda annabi za su fasa maka kai? So ba su ma yadda ba ne ai. Su a gurin su wani mutum kawai suke duka. Annabin Allah mafi daraja, mafi girma da Allah bai taɓa yin halitta kamar sa ba, amma jibi hari aka kawo masa. Suna son su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko yana musu addu'an Allah ya shirye su. Aka zo ya je wa'azi, mutum uku ya je ya sama manyan gari ya ce, kun ga ku na zo in fara wa'azi, in kun karɓa kowa zai karɓa. Suka ce, to kaga mu ba za mu karɓa ba, ko ba za mu bari kowa ya karɓa ba, kuma ka bar gari nan ko ruwa ba za a baka ba. In ka ƙi, kai yara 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 ku zo, mahaukata mahaukata ku zo, wawaye wawaye ku zo, gashi nan ku raka shi da jifa. Haka aka yi a Ta'if. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito bayan gari, duk jikinsa jini, da shi da Ali bin Abi Talib da Zaid bin Harisa, duk jikinsa jini. Ya zauna baki, na je bakin gonar inda manzon Allah ya zauna din, inda Addas ya fito gonar kuma Utubatu bin Rabi'a da Shayba bin Rabi'a, waɗannan manyan kafaran su ne masu gonar. Amma kuma ƙwarai shawa ne, gonar su ce nan, in sun gama kafircin su a Makka nan suke zuwa su huta. To shi wannan Addas ɗin yaron su ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaya bakin gonar, ya ce, ya Allah, in dai baka fushi da ni ba ban damu ba. La ilaha illallah. Illa yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Ce Allah, in dai baka yi fushi da ni ba ban damu ba. Addas ya zo da dabino a cikin kwando ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ɗauka sai ya ce bismillah. Sai Addas ya ce, ah, ni ban taɓa jin wannan kalma a nan ba, kai waye to? Sai ce, ni annabin Allah ne. Yace kai fa? Yace ni sunana Addas. Daga ina kake? Daga Ninawa. Sai ce Allahu akbar, garin dan uwana Annabi Yunus. Yace ka san Yunus? Yace Yunus bin Matta annabin Allah ne. Sai Addas ya runguma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sumbaci kan Annabi, ya sumbaci kafa Annabi, yana lashe wannan jinin. Yace ai dan uwana ne Annabi Yunus, annabin Allah ne. Sai ga Jibrilu izo ya ce Allah ya ga abin da kace, ya ga abin da aka ce ma, kuma ya ga abin da aka yi ma. Ga mala'ika Wanda yake sarrafa duwatsu, ka gaya masa abin da kake so a yi musu, ya yi musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yafe musu, ba su san ni annabi ba ne. Ice ko kuma Allah zai fitar daga zuriyarsu waɗanda za su bauta wa Allah. Da muka je Ta'if yau ba kafiri ko ɗaya, duk masu sallah ne. In ka je Ta'if za Abdullahi dan Abbas bayan ya gama yawonsa na tafsiri da karantar da ilimi da zagayen duniya, ya ce bari ya je Ta'if ya rasu a can. Kabarinsa yana nan a Ta'if. Akwai ƙaton masallaci a tsakiyar birnin Ta'if. Girman masallacin kaɗai da za ka samu mai girman masallaci irinsa a Najeriya. Masallacin Abdullahi dan Abbas, kabarinsa yana jikin masallacin. Ya zo ya rayu a garin, ya rasu a garin. Garin da aka kori Annabi sallallahu alaihi wasallam, jibi kuma yadda ya koma. Ya zama cibiyar musulunci, ga karatun Qur'ani sun fi ko ina an ce yawan hafizai yanzu a cikin Saudiya. To da ba haƙuri, da ya yi fushi akan abin da aka yi masa, ya rama, ko ya ce mala'ika ya jeho musu dutse su mutu, da musulunci zai yi? Da an halaka kowa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka yafe musu, ba sani ba. Kana wa'azi ba fushi ne aikinka ba, ba faɗa ne aikinka ba, cin mutunci ne faɗa aikinka ba. Ka tashi da daddare kai wa mutanen da ba su gane ba addu'a su gane. Wasu ba kan gane ba ganewa suka ƙi ba, hanyar da ake ba su abin ne akwai cin mutunci, akwai ɓatanci, akwai faɗa, akwai zagi. Ba yadda za ka zagi ubana, ka zagi uwata, kuma ka ce in gane. Saboda haka masu wa'azi da masu jin wa'azi kowa ya sa Allah a ransa. Addinin nan ba naka ba ne, ba nawa ba ne, ba nata ba ne, ba nasu ba ne, na Allah ne ya aiko manzon Allah da shi. Idan ka rushe waɗannan abubuwan guda biyar, to addini zai tsaya. Farko malamai. Duk yadda za ka sai ka girmama malamai. Idan aka wayi gari ana cin mutuncin malamai, ana zagin malamai, ana wa malamai ba'a, ana wulaƙanta malamai, ana tozarta malamai, to an rushe masu koyarwa. Idan aka wayi gari ana zagin sahabbai, ana zagin sahabbai, an rushe masu ruwaitowa. Idan aka zagi annabawa, an zagi masu kawowa. Idan aka zagi Allah, an zagi mai aikowa. Idan aka zagi masu mulki, an zagi masu zartarwa. To kuma waɗannan biyar ɗin su ne matakan tabbata addinin Allah. Allah ya aiko. Wa ya aiko? Manzanni. Manzanni suka karantar da sahabbai, sahabbai suka karantar da malamai, malamai suka karantar da al'umma. Masu mulki kuma sai su zartar da wannan abin da aka karantar. Yanzu an wayi gari to ana zagin masu mulki, ana zagin malamai, ana zagin sahabbai, ana zagin annabawa, in Allah ma an ce babu shi. To me kake so a yi? Dole a shiga bala'i. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.